Mu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Peace Talk, wato zaman lafiya, wanda tashar Asra 24 TV ta ɗauki nauyin kawo muku, inda za mu rinka tattaunawa da malamai na kowane addini, iyaye, jami'an tsaro da manyan magabata. A yau shirin namu zai yi waiwaye ne akan mahimman batutuwa na zaman lafiya, daga tarbiyyar iyaye ga 'ya'yansu, daga gida zuwa cikin al'umma. Ni ce Rahama Kabir Ibrahim, ku biyo mu. Matakai kan tarbiyyar iyaye ga 'ya'yansu daga gida zuwa cikin al'umma. Kashi na farko, farawa da kyawawan halayya. Wannan ya haɗa da koyar da 'ya'yansu haƙuri, girmama juna da ladabi. Kyawawan halaye na tabbatar da cewa 'ya'yansu suna samun tushe mai kyau a harkokin rayuwa. Kyawawan ɗabi'u daga gida suna haifar da nagartaccen halin da zai inganta hulɗa da sauran mutane a wajen gida. Duka dai a cikin shirin Peace Talk, wato zaman lafiya, wanda tashar Asra 24 TV ta ɗauki nauyin kawo muku. Ku kasance tare da mu a cikin shiri na gaba, ko ku ajiye mana ra'ayoyinku a cikin sashin shari. Ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.